أشهد أن لا إله إلا الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka yan uwa, muna muku fatan alkhairi, sannan kuma muna miƙa ta'aziyyar musamman a madadin ni kaina da kuma sauran ɗalibai da suke karatu a wannan jami'a tamu mai albarka, Aljami'atul Islamiyya fil Madinatul Munawwara fi Madinatul Nabawiyya Sharifa. Muna mika ta'aziyya na babban rashi da muka yi a babban malami, a Sheikh Al'allama a Doktor Idris Abdulaziz a Dutsen Tanshi a garin Bauchi, a wanda wato Allah subhanahu ta'ala ya karɓi abin da ya shafi ransa bayan ya yi doguwar wato ba da juhudi wa wannan addini da yin da'awa kan turba ta sunna. Sannan kuma Allah ya jarabe shi da jinya gajeruwa, daga ƙarshe kuma Allah ya karɓi kayansa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka gafarta wa Malam Idris, Allah ka gafarta wa Malam Idris, Allah ka ji kansa, Allah ka sa ya huta, Allah ka sa aljanna ta zama komansa. Mu kuma ina ba mu haƙuri kan cewa wannan abin da ya same mu ɗin ba abin baƙin ciki ba ne. Duk wanda ya mutu akan sunna da aƙida mai kyau, to abin ka taya shi murna ne. A lallai abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba da Malam Idris na albishir, to ya ishe mu abin alfahari ga duk wani wanda yake kan sunna. A kasantuwan an yi azumin watan Ramadan, ba a samu kwanakin da suka yi kwana 7 ba, Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Wato zai shiga cikin hadithin nan da Annabi ke cewa idan ahabba Allahu abdan asalam, cewa idan Allah ya so mutum sai ya ba shi daman yin ayyuka na alkhairi kafin ya karɓi ransa. Sannan Allah ya masa tagomashi da cikawa wato a daren Juma'a, wanda shi ma hadisi ya zo akan haka, kan cewa wanda ya cika a wannan dare, to lalle ana kyautata masa zaton cewa lalle ya samu kyakkyawan cikawa. A ƙari akan haka, wato bayani ya yi tawaturi kan cewa malam ya cika da kalmar shahada. Wannan kuma shine dama abin da muke masa zato, kan cewa idan mutum yana rashin lafiya, to galibi zuciyarsa yakan karye, ya ƙara riko da asalin abin da Annabi ya karantar na azkar, na mai da al'amari zuwa ga Allah. Hakan sai ya bashi daman cikawa da kalmar shahada. Ina iya tuna cewa mahaifinmu ya yi dogon jinya, shi ma Allah ya masa wannan wato baiwa da cikawa da kalmar shahada. To haka shi ma Malam Idris, wato jinyar da ya ɗin nan, wato zai iya zama kafara zuwa gare shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wato shi wanda ya rashin lafiya, to ana kankare masa zunubansa ne kamar da bishiya take zubar da abin da shafi ganyenta. Wannan yana nuni akan cewa shi rashin lafiya ma ga mu'mini ɗaukaka ne. Ma min muslimin yusibuhu adhan aw shawkatin fama siwaha illa haqqa Allahu bihi min al-khataaya kama tahukku ash-shajaratu waraqaha. Wannan shi ma duk falala ne zuwa ga shi dakta. Muna fatan Allah ya gafarta masa. Haka duk malaman suna suke. In ka tuna Malam Jafar, irin cika wanda ya asuba, wato ran Juma'a da asuba yana cikin sallah kuma ya cika da kalmar shahada. Aka samu dandazo na taron wato mabiya sunna sun cika garin Kano inda ka san ba wasu mutane sai su. Wannan shine yake gaskata maka magana Imamu Ahmad, bainana wa bainakum yawmun janaiz, cewa ku yan bid'a, mu kuma ahlus sunna, to tsakaninmu da ku shine ranar janaza. Wato da akan ne mutum zai cika. Wannan cika wanda ahlus sunna suke yi ya isa ku yan bid'a ya zama muku abun kwankwason zuciya cewa abin da kuke ba daidai ba ne, abin da su kuma ahlus sunna suke shine daidai. Saboda yaya za a ce kullum a cikin su ne ake samun waɗanda suke kyakkyawan cikawa, a cikin kuma ba a samu? Wannan yana gaskata magana Shehu Islam Ibn Taymiyyah, ya ce wa fihimul abdal wa fihim masabihid duja wa fihim a'lamul huda wa masabihid duja.
Cewa su a cikin Ahlus Sunna, a cikin su ake samun al-abdal. Ma'anan al-abdal su ne waɗanda idan wannan ya mutu, wannan kuma sai ya maye ya ci gaba da abin da yake. To yau idan Malam Idris ya mutu, ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa, to kar ku ɗauka cewa sunna ta mace ko da wasa. A masallacinsa ma sunna sai an ci gaba da karantarwa, kuma yana mai muku albishir cewa za a ci gaba da karantarwa wataƙila ma fiye da yadda shi ke karantarwa, saboda akwai ɗalibai wanda na san su, ɗalibai ne mutanen kirki. Akwai abokina Malam Suleiman, tare da shi muka zo jami'a, wanda ina kyautata masa to zai iya karantarwa a wato kusan fiye da shi malam abin da ke karantarwa. Wannan abin alfahari ne gare mu, sannan kuma abin alfahari ne shi Malam Idris Abdulaziz. Allah Ubangiji muke roƙo da ya gafarta masa ya kuma ƙara tabbatar da mu akan sunna. Kurakuran da malam ya yi, ba mu ce malam bai kuskure ba, kamar da sahabban Annabi a cikin aƙidar Ahlus Sunna suna iya kuskure, to min babi aula wanda ba sahabi bai kuskure. Saboda haka kuskurensa kuma bai nuna cewa ya fitar da shi bisa ga layin wato Ahlus Sunna ko da wasa. Aqidar mu ɗaya ne, ba mu saba da shi ko ɗaya kan aqida ba. To wani abu ne na fahimta ake samun saɓani, kamar da ake samun saɓani tsakanin Imam Malik da Ibn Abi Dhi'ib, kamar da ake samun abin nan saɓani tsakanin Ibn Hazm da sauran malaman mazahibul arba'a, irin wannan saɓani. A fahimta ko? Saboda haka babu wani abin da mu muke ci a ranmu in banda kyakkyawan zato da muke wa wannan malami wanda ya karar da rayuwarsa gaba ɗaya domin taimaka mu wannan addini. Allah, muna roƙonka, wannan ayyuka da yi, Allah ka rubuta masa a cikin kyawawan ladansa, kuma muna sa ran cewa yau ɗin nan ma za a rubuta masa wani ladan, domin duk Juma'a sai ya huɗuba. Muna sa ran wannan Ramadana ma an ba shi ladan tafsiri, saboda duk Ramadana sai ya tafsiri. Kai cewa yake ma shi tafsirinsa ba a rufewa, wato bayani ne kawai zai bayani wa mutane yadda Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan lallai wanda halinsa ya zama kamar haka, to lallai ya yi koyi da annabawa, domin al'ulama warasatul anbiya, domin su annabawa su abin da suke shine nusarwa, karantarwa, ladabtarwa. Shi kuma na Idris shi ma ya tafi a wannan layi, karantarwa, nusarwa, ladabtarwa da makamantan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ko da ya gafarta masa, Allah ya sanya aljanna ta zama komansa, mu kuma Allah ya kyautata mu bayan su. Kuma yan bid'a da suke bakin ciki, to bakin ciki ya kashe su. Gashi dai malam Allah ya bashi kyakkyawan cikawa, ya cika da kalmar shahada, kuma a daren Juma'a, kuma bayan an gama azumin Ramadana, sannan kuma akan sunnan bai canza ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya ƙara mana wannan baiwa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.